Da mai zaluntar da masu dafa masa kan zaluncin da yake mana, ka gaggauta dankarsu. Masu dafa kan wannan abu da ba mu san me muka yi musu ba. Idan da awarsu rawani, to Allah, rawanin kowane iri ne ka kwance shi. Idan na gargajiya ne, Allah ka mai da shi a zargagi, ka sa ya gaza asalwai. Dan rawani ne na addini, Ubangiji ka sa daska ko da majina ta biki. Ka fasa gayyar duk rundunar da ko ƙungiyar da take ƙarƙashin zaluntar mu ba da haƙƙi ba, ka fasa ta, ka ƙasƙanta ta. In 'yan siyasa, Ubangiji, muna kai ƙara su gare ka. Duk mai hannu a zaluncin da ake mana, in mai ci ne, Allah kai tsarki shi, ka sunkuyar da tutarsa, ka kada shi. Idan mai nema ne, Allah kar ka cika burinsa, ka ƙasƙanta shi a akwatinsa. Wanda duk yake da hannu a zaluncin nan da ake mana ba da haƙƙi ba, ko mai ci ko mai nema, Allah ka ƙasƙanta shi ya zama shi da mulki haihata haihata. Ba don komai ba, don mu zauna lafiya, don ba mu sani ba kai. Idan mai ɗamara ce, Ubangiji ka kwance ɗamarar ka mai da ita maratayi, ka rataye shi da ita, ka sa ta sanadin tozartarsa da ƙasƙantarsa, ka sa sai ta Samuwal biyu ta yi kyau a kan tasa ya Uba. Idan kuɗi yake ji da shi, mai dafa wa zaluncin nan da ake mana, Allah ka talautar da shi, Allah ka tsiyatar da shi, ka sa banki su danna shi kurkuku ya mutu a ciki. Saboda girman tsarkin mulkinka da harshen waɗanda ake zalunta ba da haƙƙi ba. Muna kai maka ƙara, ka kawo mana ɗauki. Ka tara kai danka ta haƙiƙa kan waɗanda suke taka mana wannan baƙin zalunci ba da ya zo ba da tsaye, haƙƙin mu su dafa mana, ba su dafa mana ba, kuma suke da suna durƙusa mu, suna zalunta mu. In ɗan boko ne a ƙarƙashin wannan abu, ka fidda su daga ofisoshin da suke ci, ka mai da su tsintan bola da su da haular su baki ɗaya. Ka sa biro ya zama sanadin tsiyatar su duniyar su da lahira. In matsiyata ne a ƙarƙashin abin, ka ƙara tsiyarsu, ka sa su ƙare a tsiya, kuma da su a makoman matsiyata. Duk wannan ba ne don mu zauna lafiya. Wanda bai san addu'a mu tafi ta kansa, ya harkar san mu ci.